Turƙashi. Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da sake jimurin kasancewa da mu a wani sabon shirin namu a cikin wannan labaran namu na safiya. Fatan an waye gari lafiya. Masu saurare, a cikin yau shirin namu za ku ji wani al'amari da muka zo muku da shi. Wato dai sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara. Wato dai za mu fita zanga-zangar farkon wata domin Bola Ahmed Tinubu ya sauka daga kan mulki. Domin mulkin jam'iyyar APC fa ba mulki ba ne ba wanda ya kamata a cigaba dai a Najeriya. Musamman ma misali kamar yadda aka yi wa mawaƙin wato dai Dauda Kahutu Rarara a kan mahaifiyarsa. Yayin da sojojin Najeriya da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ba su yi wani wato dai ba kataɓus ba domin ganin an so ta. A halin yanzu kuma masu saurare, abubuwa na sai canzuwa. Wasu rahotannin kuma sun bayyana cewa 'yan majalisu ne suke da alhakin saukewa wato dai fa Bola Ahmed Tinubu daga mulkin Najeriya. Amma da alama fa su ma fa ana nan ana ta wato dai ƙara shaƙa musu kuɗi domin su yi shiru su yi gum da bakin su. Masu saurare, kada dai mu ci ku da surutu, yanzu kai tsaye bara mu sada ku da wato dai shahararriyar fitacciyar waƙar da za kawo muku. Masu saurare, amma kafin nan za mu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon zuwa ku tashar kuma albarka da ku subscribing da kuma danna mana alamar sanarwa kamar haka domin samun labaran a halin yanzu. Alhamdulillahi. Tabbas abubuwan da ke faruwa a Najeriya sai dai fa ɗora hannu a ka a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin tabbas masu saurare, kowa da kowa ya sani cewa halin yanzu masu saurare ƙasashen waje wanda a da Najeriya suka fi su, a halin yanzu suna zuwa suna nan suna ta kire Najeriya. Sakamakon yadda Allah ya haɗa mu da mugayen shugabanni, yayin da kowa kansa ya sani, kowa kawai ɗiba yake zuba aljihunansa, ya gina kansa da iyalansa da kuma daga cikinsa. Tabbas masu saurare, wannan abubuwa da ke wakana a Najeriya fa ba ƙaramin al'amari ba ne fa. Amma masu saurare, mu dai fatan mu shine ku ci gaba da addu'a. Don masu saurare, Allah, inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri a koda yaushe masu saurare. Amma tabbas abin da ake a Najeriya, tabbas fa abin fa ya kai ƙarshe. Masu saurare, kun sani a baya cewa shahararren mawaƙin nan na 'yan siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara, da shi da Bola Ahmed Tinubu ana nan a jone. Da tamkar a ce tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Amma sai gashi a yanzu masu saurare komai na iya canzawa. Yayin da yanzu Bola Ahmed Tinubu da Rarara alama za a yi ta ware. Sakamakon yadda wato dai Bola Ahmed Tinubu ya yi wato dai ko in kula da kitson mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wadda 'yan ta'adda suka sace ta a ƙauyen Kahutu a jihar Katsina, a ƙauyen Kahutu. Yayin da wato dai sai ɗan babban jam'iyyar hamayya wato dai Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP mai alamar lema shine nan ya fito ya taɓa ka an so ta. A jiya ma muke son wasu rahotannin cewa wasu daga cikin 'yan bindigar da suka wato dai anshi kuɗin fansar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara an yi ram da su. Amma sai dai a yanzu masu saurare ba mu da cikakken yaƙini. Masu saurare, duka duka wannan ma kawo ƙarshen rahotannin namu a cikin wannan labaran namu na safiya. Sai mu tara a cikin wannan labaran namu na anjima. Masu saurare, amma za mu so fa idan a baya baka subscribing ba, za mu so fa da halin masu duka subscribing da kuma yana alamar sanarwa tare da masu saurare mai mana subscribing a kowane lokaci. Masu saurare, mu huta lafiya. A tsanan kuma amin summa amin.